Yanzu akwai wanda ya gaya mun shi yana son mace ne wanda kirjinta ya kai ƙirji, yana so ya ga kirjinta, nonuwanta tuma-tuma. Na ce ala gawa malam, sai yana karanta mun shi wallahi idan mace ma wai ko mata shi tana shayarwa nonon ta ya kasa ji baya santa. To don Allah, wannan namijin aure ne ma?
Duk wanda yake lokacin ta ya wuce sai a sake ta a sake aure wata.
Duk namijin da ka je yana kallon wani abu ɗaya dan wannan abin zai yi aure, to wallahi sai an samu matsala, ana iya rasa wannan abin. Ka ce kana son ta saboda kirjinta, ran da ya zube fa?
Shikenan, sai ta tafi ya sake nemo wata kenan.
Kuma ya ce mai matar shi ma in tana shayar da yaro, in je ka ta abin da sai ta fita a ran shi.
A'a, to wannan ba za To yanzu to kina neman miji, sai a ɗauko irin wannan mijin a baki, sannan kuma ki ce a haɗa ki da
Kaga an samu matsala ai. Kuma sakin ki zai yi. Wata ba maki ma ciko ta yi. Akwai rigar mama da ake sayawa mai katifa da wasu yan karafuna, wata ba maki su sawa ta yi a ciki, sai an je ɗaki su da wani shikwa shikwa, ka gane?
Kamar wata kwalliya da ake yin wata wani yace wacce gani daban da Aka wanke fuska kuma sai ga wani abu
To wanda aka aure mashi daban. daban. Shi yasa ko hoto ake bani, zan ce kar ki bani wanda aka sashi a lab.
Wanda aka dan Nan.
Eh, ban san shi. Ko ki ɗauko wanda aka sa shi aka yi
Wanda aka ɗauka a gidan biki haka an sa su wannan fitila ɗin da sauransu.
Ba na ainihin ke In ganki in tabbatar da ke ce. Akwai wata yarinya ta aiko min da hotunan ta, in ka ga ta kyakkyawar yarinya, ka ga ta kaza kaza, wallahi ran ta zo gaba na sai ne kaman koda mata mari. Ke yanzu ke ce.
To barka ji sirrin. Ka rinka cewa suna tashi bacci sai ko hoton su lokacin da
Ba su baka ba, ba su bada ba wallahi. Nakan ce ɗauko hoton kin ganki ne, wallahi ba su bada, ba su baka ba. To kaga yanzu na gaya maka akwai, na baka labarin wanda ya zo kwanaki tun daga wani gari taso a nan wata karamar hukuma na jihar Kaduna, tafiya mai nisa, na baka labarin shi ya zo. Ba kai ni shiga mana ce maka ya zo ya ga wata yarinya, ya ce babanmu yadda na ganta ba yadda na ganta ba haka na ganta ba.
Okay.
Idan ka ga yarinyar nan zaka yi mamaki, ashe ta shiga ta yi kwaskwarima, ta shiga irin wannan application ɗin da ake canza riga a canza fuska.
Irin su abu ne irin su iPhone ɗin nan da ake ta
An gyara ta. Ni kai na ga wata, na ce da ya kira ne ce mun babanmu ka yi haƙuri, wadda na gani fa ba ita bace.
Har hanci ake gyarawa.
Wallahi an gyara ta. Ni kai na ganta na ce kai, na kira ta na ce ke yanzu duk azar akwai irin wannan halittas? Ta yi shiru. Shi ta dinga aika mana hotunan, ya buga shadda shi ta ƙarshe wanka ya taho Kaduna.
Algush.
Yana zuwa da ya ganta kamar yi amai.
Algush.
Yes. To saboda haka tsaya inda kike. Ne motar ya faɗa. Yanzu magana ce gaya maka na tsaye da aurenta a cikin satin nan. To da yake mun kai kamar watanni ba mu da ita ba, faraci yarinyar ta zo gaba na ya kwana kamar 3 ta zo gaba na. Wallahi sai na kasa ne mata faɗa. Ta zama jajajir. Ka san an ɗan yi rana kwana biyun nan. To wannan ranar da aka yi sai ta dake ta, ta ƙara wani ɗau kamar za ta. Na ce mata me haka? Wallahi babu mu sabulu ne. Na ce da ni ne zan aure ki, dan mun zuwa guda mata jini ne. Na ce da ni zan aure ki wallahi na fasa. Kina fara kyakkyawa ki zama haka. Ki tsaya inda Allah yake mana hajiya. Tsaya matsayinki.
Duniya na kowa da ra'ayin shi. Akwai wanda kuma jiya da kike wani zai ga shi hakan ya
Haka ki san ki. Amma sai kin canza kala ki zo kuma gaba kuɗin sabulu zo ga gare ki, daga baya ki zo kina canza kimar dabara dabara. To saboda haka muna ƙara kira da Allah mu tsaya matsayin mu, mu kare mutuncin kanmu, mu nemi abin da ya kamata. Waɗanda suke neman aure ku ɗauka wai a ba a yi. Wallahi ina iyakacin baki na, ba zan kira ki in ce miki kaza kaza ba sai na tabbata na bincika. A kin ce Mustapha, shi Mustapha mutumin ƙwarai ne? Yanzu kamar wannan matan da baka labari. Kin ce kina so na, ni ma na ce ina son ki. Kina can wata jiha ma wanda ba zan iya zuwa jihar nan ba, ni ba zan iya zuwa ba. Alhaji Aminu, ba zan iya ni yanzu ina gaya maka ko wallahi ban iya yawo yanzu. Da ne ya wace ya wace za a gani lokacin ka san in baka manta ba an bani wani shiri da ana kai tafiya mabudin ilimi. Ina tafiya na je Niger, akwai wanda nake gaya masa ma inda na shiga Niger din. Daga Zindar na shiga irin har Agadez, daga Agadez na tafi wani gari can dan irin su Arlit ɗin nan duk na je. Akwai wani ce ma wurin Tafaddak, wurin wanda muka wanka inda ruwan nan yake na magani.
Eh, inda kuka je har da Marigayi.
Khalifa Marigayi. To har Tafaddak na shiga cikin Tafaddak. Daga Agadez muka je Ciro, mararraban Ciro, daga Ciro muka shiga har cikin Tafaddak na je ne wajen sati 2 a garin. Daga nan bayan na gama na je Burkina Faso, na je Mali, na je Senegal, duk wannan wuraren ka shige su akan program guda ɗaya, tafiya mabudin ilimi. Ni yanzu nan da ce wallahi ba na son yawo. To ke kina wata jiha can, ni ina jiha mu, ko kuma na ce miki ina da mata, wai kin ce wai mata nawa? Na ce mata na uku, kin ce ta huɗu, kin ce a'udhu billahi.
Subhanallah, kamar mugun abu.
Ba ta yi ba. Har yanzu
Ita biyu take so ta zo ta samu zama na uku.
wai Na samu wata in kai ka da ɗaya to min zama ta biya, amma gaskiya ne ban yadda ba wata.
Ta yaya kike ganin abin da Allah ya halatta ki haramta shi?
To kuma ta nufin kenan fa in ta shigo a rufe ƙofa kenan.
A'a. Ba irin in ka aure su ba ka kaɗe. Ba ko wacce ta fita wallahi ba ko mutuwa wacce wallahi ba za ka ƙara aure ba.
Sosai ko an gama kenan.
Saboda ni mace mai kishi ba na cikin wannan tsarin gaskiya.
To in dai kishin yayi yawa. Ana dai son mace mai kishi, amma kada abin ya
Ai ni wallahi, Alhaji Aminu, ni mace ta kishi na ma ta ɗauka makanta wahala. Ni ba na son mace mai kishi, Allah ya sani. Ban son mace mai gaba, ban son mace mai ramuwa irin sai na rama kaza kaza, mace mai riko ba na so. Ba za ki tsince ni ina aikin jama'a ba ki samun doka. Ka fahimta?
Kai kaza, kada ke kaza.
Na auri matar da haka na dinga kasance cikin wannan masifar rayuwar. Ina zaune ga ta faɗa wani aiki na ta ga suwa nake tare da su.
Ha.
Na gaya maka ina ƙasar Saudiya. Ina bautar Allah, amma wai ta kira abokaina wai su riƙa dan samun ido saboda ta san takare da yadda suke. To ina zan zama lafiya? Mace mai kishi ka aure ta, ni ba na so wallahi, ba na so.
Kishin yayi yawa gaskiya masifa yake zama.
Ni ba na so.
Gaskiya.
Duk ko kankanin kishi gare ki, wallahi ba na so. Kawai yanda yanzu idan ka da mace mai wannan kishin, wallahi ba za ka yi mu'amala da kowa ba. Matsaya ta kenan, ni ban san mace mai gaba, mace mai riko, mace mai kishin tsiya. Ni wallahi ba mai tsiya ba, ko ƙaramin kishi ni ba na so. Saboda amin aikin ka ne na mu'amala da mutane. Yanzu akwai mata ta kira ka domin wasu bukatu ne da take nema ka bata shawara kai. Mafita kawai zaka bata.
Sosai.
Amma matarka ta ce a'a.
Tuna ga wani wasu ma kishi nasu kamar akwai wacce za ta iya barin ka da mace a ɗaki, ta san wallahi babu abin da za ka yi dan ta yi da ke ta amince ta san ko kai wane ne. Amma ya kasance wai akwai macen da za kasance kan cewa ko kallon mace kai za ga ta zo abin da to sauran ka gina gan kamar akwai rashin yadda.
Wallahi na aure matar da Aminu, kaga ina ka san mu maza ka dan zo waje dan goga ma turare yawo na siyan wannan.